Hanyoyin da bokaye ke bi domin samun kusanci ga shaiɗani ko kuma wannan aljani da suke sa shi wannan hidima yana yi musu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ga su hanyoyin kamar haka. Hanya ta farko, daga cikin bokaye akwai wanda ke ɗaura Alƙur'ani a ƙafarsa yana takawa, ya zame masa tamkar takalmi da yake sanyawa a ƙafarsa, yana takawa yana yawo da shi. To haka wannan boka zai ɗauki wannan Alƙur'ani ya ɗaura sa a ƙafarsa, sannan ya dinga shiga bayi da shi yana biyan buƙata, wa iyazu billah. Na biyu, daga cikin bokaye ko 'yan tsibbu akwai wanda yake rubuta ayoyin Alƙur'ani mai girma da ƙazanta, kawowa kan kwata ce, kashin dabbobi ne, kashin mutum ne, ƙazanta dai. Ƙazanta abu ne wanda yake sananne. Na uku, daga cikin bokaye ko 'yan tsibbu akwai wanda ke rubuta ayoyin Alƙur'ani ko ya rubuta Suratul Fatiha da jinin haila. Subhanallah, subhanallah. Daga cikinsu akwai wanda yake rubuta ayoyin Alƙur'ani da girma a tafin ƙafarsa yana takawa. Subhanallah. Halinsu na biyar shine akwai wanda yake rubuta Fatiha amma ba a daidai yadda take ba, yadda Ƙur'ani ya sauka, zai rubuta ta a baibai, ayar baya ya dawo da ita gaba, ta tsakiya ya mai da ita farko, haka ya caccakuɗa wannan Suratul Fatiha. Daga cikin bokaye ko 'yan tsibbu akwai wanda ke yin sallah ba tare da alula ba. Daga cikinsu, daga cikin bokaye kenan, akwai wanda ko da yaushe yana cikin janaba, baya wankan janaba, ko da yaushe yana cikin janaba. Daga cikin bokaye akwai wanda yake yi wa shaitani yanka. Wajen wannan yankan baya ambatan Allah, ba zai taɓa ambatan sunan Allah ba, kamar yadda hadisai suka zo, idan zaka yanka abu ka ce bismillah, sai ya jefa shi daidai gurin da shi wannan shaitanin ya umarce shi da jefa. Daga cikin bokaye akwai wanda yake magana da taurari sannan ya dinga musu sujjada. Daga cikin bokaye akwai wanda yake saduwa da mahaifiyarsa ko ‘yarsa. Dukkanin waɗannan al'amura shaitanu ne suke umartar su da yi, sai su aikata. Daga cikin bokaye akwai wanda yake rubuta wasu dalasimai na tsafi da lafuzza wanda ba na Larabci ba, waɗanda suke ɗauke da ma'anonin kafirci. To ya ɗan uwa, daga nan ne zai bayyana mana cewa tabbas aljani ko shaitani baya taɓa taimakon boka ko ɗan tsibbu, kuma baya masa hidima sai da wata lada a madadin wannan aikin nasa. Wato abin da nake nufi shine sai da wani abu shi ma da za a yi masa a madadin wannan aikin ko hidimar da ya yi. Idan ya yi wannan ɗan tsibbin wannan hidimar, to dole ne fa shi ma akwai abin da za a yi masa. Sannan ɗan uwa, ka sani cewa duk yayin da ya kasance boka ko ɗan tsibbu ya fi tsananin kafircewa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, to a wannan lokacin shi shaiɗani ko wannan aljani shi kuma zai fi masa biyayya da ɗa'a. Sannan a wannan lokacin ne zai fi saurin yi masa aiki, daga ya ce kaza sai kenan sai ya yi masa.
Kuma zai fi saurin biya mata buƙatunsa da abin da ya umarce shi da shi nan take zai je ya aikata. Shi yasa za ka ji da dama mutane suna cewa, a ai wani malam wani aikinsa kamar yankan wuka, ai boka wani aikinsa kamar yankan wuka. Duk ire-iren waɗannan, yayin da mutum ya fi kafirce ko boka fi kafirce wa Ubangiji, to yayin da shi kuma shaitani zai fi masa hidima kenan. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mana imaninmu. Idan ko boka ya kasance baya yin wannan, baya yi wa shi wannan aljanin ko wannan shaitanin abin da yake yi so, to yayin da kuma zai bijire masa kenan, ya kafirce masa, ya daina yi masa abin da yake so. To tauraro shi ne suke cewa tauraruwar malam wani ta yi ƙasa. Bokan ya daina yi wa aljanin hidimar da da yake masa, to shi ne yanzu shi ma kuma ba zai taɓa yi masa abin da yake buƙata ba gabaki da zai kafirce Ubangiji, shi dama haka yake so. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Boka da shaitani makusantan juna ne kuma abokan juna ne. Me ya haɗa su? Abin da ya haɗa su shine saɓon Ubangiji. Sun samu abokantaka da kusanci wa juna wajen haɗuwa tare su saɓa Ubangiji. Idan kai duba da fuskar boka a har kullum, duk yadda yake, ko da fari ne, za ka ga fuskarsa a cike take da duhu. Duhun me? Duhun kafircewa Ubangiji subhanahu wataala. Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mana imaninmu. Doriya akan haka, boka ba ya taɓa iya zama daidai, ba ya taɓa iya zama lafiya, ba ya taɓa iya yin bacci cikin kwanciyar hankali kamar yadda kowa ke yi. Sannan za ka samu aljanu suna shafar 'ya'yansa ko matarsa, ko har kullum ba za ka taɓa samunsa cikin nutsuwa ba. Da wannan ne muka kawo ƙarshen shirinmu a yau. Muna muku godiya, sannan muna cewa ga duk wanda yake sabo ne na zuwa wannan tasha ta mai albarka, da ya daure danna mana subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin idan mun ci gaba da sauke bidiyoyinmu ya ci gaba da gani domin samun fa'ida. Assalamu alaikum warahmatullah.